Za ka ga amarya da ango an shirya tsaf, an je an yi pre-wedding pictures, an gyara gida, an siyo furnitures ƙira foreign. Amma kuwa sun zauna tsakaninsu sun yi magana kan yadda za a tafiyar da rayuwa bayan aure? Kun san cewa duk irin soyayyar da za ku yi da junanku fa, akwai wasu maganganun da dole idan ba ku zauna kuka yi su ba, za ku iya samun matsala. Kuma rashin fahimtar juna na daga cikin abubuwan da ke sa ake ƙara samun matsalar mace-macen aure a arewacin Najeriya. To premarital counseling wata dama ce da ta samu ga waɗanda za su yi aure, wacce ke ba su damar zama da junansu su ƙara fahimtar juna domin kaucewa samun matsala bayan an ɗaura auren. Batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani tare da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Mahangar Zamani, inda a yau za mu tattauna ne kan premarital counseling, wato zaman da waɗanda suke da niyyar yin aure za su iya yi da therapist domin ƙara sanin juna ko fahimta abin da junansu suke so da abin da ba sa so. To da farko ina tare da Maryam Hassan Baba, wacce aka fi sani da The Northern Therapist akan shafukan sada zumunta. To ita dai ƙwararriya ce kan harkokin aure da suka danganci musamman arewacin Najeriya. Sanda zuwa, Maryam.
Barkanmu da warhaka.
Muna kuma tare da Jamila Ibrahim Uba, wacce za ta gaya mana experience ɗinta da premarital therapy. To Maryam, bari in fara da ke. A matsayinki na mai ba da shawarwari da kuma nasiha kan zamantakewar aure, ta yaya kuke yin wannan tattaunawa tsakanin waɗanda suke da niyyar yin aure?
To farko dai, idan an sa wa ma'aurata lokacin da za su yi aure, ko angon ko amaryan, wani yana iya tuntuɓan mu a ji suna da lokaci, akwai lokacin da za a ba su da za a tattauna da su. To idan sun yi haka, za mu gaya musu lokacin da muke da shi da za su yi wannan. Muna so yawanci kamun a yi muku wannan sai ya saura kamar wata 2 zuwa wata 3 bikinku, saboda abubuwan da muke yi kashi-kashi ne, za mu yi shi har na sati 5. To idan za ku iya jira har sati 5 ɗin, za a yi muku. Idan kuma maybe saura kwana sati 2 auren ku kuka zo, to akwai classes ɗin da muke na kwana 2 haka. To idan suka zo, sai mu yi registering ɗinsu, a fara musu wannan tilawa akan abubuwan da ya kamata a ce su tattauna a kai. To shi dai wannan abin da muke yi, ba wai zuwa muke mu cewa ma'aurata ga yadda za ku dinga yi, ga yadda, a'a, zuwa ne muke muna nuna musu abubuwan da ya kamata a ce sun fahimta tsakanin junansu. Na farko, meye dalilin da yasa za su yi aure? Me ya ja ra'ayinsu zuwa junansu? Ita macen take tunani, ina so in zauna da wannan bawan Allah har iya tsawon rayuwana, shi ma kuma haka. To na farko su fahimci wannan, me yasa za su auri junansu, sannan kuma su fahimta menene abubuwan da nake so na samu a gidan auren nan tare da wannan bawan Allah ko kuma tare da wannan baiwa Allah. Abin da yasa ake tunatar da su haka, saboda yawanci zaki ga idan mutum ya yi aure, abin da yake tunani ya kamata ya samu a gidan auren ba lalle a zahiri abin da ake samu a gidan auren ba ne ba. To ya kamata da wanda za a aura da wanda zai aure duk su san menene ni abin da kike nema zan iya badawa, abin da nake nema zan iya badawa. To idan an gama wannan, sai kuma a zo kowa a gaya masa hakkinsa akan ɗan uwansa. Hakkinku da addini ya tsara muku, abubuwan da ya kamata ku yi wannan shine tilas, abubuwan da ya kamata ku yi wannan shine ra'ayi, duk shi ma ku duba ku yi. Sannan kuma akwai wanda muke yi na kowa ya duba wani irin hali kake so a san ka da shi a gidan aure, tunda yanzu inda baka da aure, duk abin da kai za a ce wannan ba halin gidan dan gidan malam kaza ba ne ba ko yar gidan malam kaza. To amma yanzu gidanku ne ku biyu, duk abin da kuka yi ba za a ambato sunayen iyayenku ba, sunayenku za a ambato. To idan so kuke a gane ku da amana, kuna so a gane ku da faɗin gaskiya, kuna so a gane ku da mutunta juna, to duk za ku zauna ku zo ku tsara wa kanku cewa ga abin da muke so mu gina auren mu akai. To kun ga idan ma'aurata suka yi wannan, Idan sun tashi rayuwar auren su, idan sun ga suna fita daga cikin wannan abin da suke so a san su da shi, za su iya jawo hankalin junansu. Mu fa auren da muka yi mun gina shi akan amana ne, kuma gashi yanzu abubuwan da muke yi ba akan amana ba. Sannan kuma muna ilmantar da su akan yadda ake tattaunawa. Saboda bayan an ɗaura aure, abin da zai riƙe auren nan banda addu'a da za ku yi, tattaunawa ce. Duk wani abin da tattaunawa ba zai samar muku ba, to fa zai yi muku ya ku samu wannan abubuwan. Kuma tattaunawa abu ne da sai ka karanta. Akwai lokaci idan za a tattauna, wani lokaci ya kamata ma'aurata su tattauna. Na fita na je na nema, na gaji, na sha gwagwarmaya a waje. Na dawo, ina dawowa an zo za a yi min wata magana na wani babu. Kin ga lokacin bai yi ba, tunda fita ne ina ta nema, ina ta nema. Kamata idan na dawo na nitsa, na hankali na ya dawo jikina, sai a yi min magana. Sannan yanayin tattaunawan ma, wani sa'in za a bata maka rai. Kana so ka faɗi an ɓata maka rai, to amma yanayin da za ka faɗa zai iya fitowa a rashin kunya ko ya fita a rashin jin ƙai. Duk wa'annan abubuwan to muna koyar wa ma'aurata yadda za su tafi da al'amarin, yadda idan ka zo ka kira wanda kake tare da shi ka ce za ku tattauna, za a saurare ka kuma za a fahimce ka.
To Maryam, kafin mu ci gaba da jin sauran bayanin naki, zan so in ji daga Hajiya Jamila. Na san cewa kafin mu fara wannan shirin na tattauna da ke, kuma kin yi min bayanin cewa kin taɓa aure, kuma a bayanin da kika min kin nuna min cewa rashin yin premarital therapy na daga cikin abubuwan da ya sa kika samu matsala. Ko za ki ɗan yi mana bayani?
Eh, ƙwarai kuwa, premarital therapy yana da matuƙar muhimmanci, kuma ba wai don mutum ya yi premarital amina counseling ɗin zai sa aure ba zai mutu ba. A'a, shi aure abu ne kamar mai rai kuma yana da wa'adi. Idan lokacin mutuwansa ya yi, ko da counseling ɗin zai mutu. Amma mahimmancinsa shine idan mace ta passing through wannan counseling ɗin kafin a mata aure, za ta san shi kanshi aure fa ibada ne. Za ta san shi kanshi aure akwai sacrifice ita da mijin nata. Shi yasa preferably, kamar yadda Maryam ta faɗa, an couples ɗin ake so su je tare, saboda shi aure ba haki ne na mutum ɗaya ba, zama ne da mutane biyu da su yi, wanda kowa yana da haki akan kowa. To mace duk za ta san wannan, shi ma mijin zai sani the do's and the don't za ta sani. Premarital therapy kafin a zo a zamanance ma, abin da counseling kafin a zo a zamanance ma a dinga yin shi, duk amaryar da za a mata aure a gargajiyance tun a zamanin da akwai, za ki ga an kai ta wajen kawu, waliyai, kakanni, iyaye, an babba da shawarwari. To ina ganin wannan ma kamar counseling din ne ake yin shi, wanda a da ya wadatar. In yarinya ta je gidan aure ko miji, in suka tuna da abin da kawuwa ne ya faɗa ko baba ta faɗa, za su ce bari mu gyara don an riga an mana faɗa a kai. Amma yanzu zamani ya kawo wannan da ake yi baya isa. Shi yasa aka kirkiro da wannan, duk da dai bai yi yawa a arewacin ƙasar nan ba. Har yanzu an jahilci abin, ba a fahimci manufarsa ba. Inda an fahimta, mu a arewacin ƙasar nan mu muke buƙatar ma premarital counseling, saboda rate ɗin divorce da kuma rate ɗin yadda sakacin riƙe aure yake.
Hajiya Jamila, za ki iya gaya min irin ƙalubalen da wanda bai yi counseling in ba zai iya fuskanta a rayuwar auren?
Akwai ƙalubalen shine idan mace kika shiga gidan aure, za a ta ce miki ki yi haƙuri, haƙuri ake yi, kowa ma haƙuri yayi, babu ki haƙuri ta yi. Yes, akwai haƙuri, shine number one, amma kuma haƙurin nan yana da limit. Ya kuma kamata a cikin counseling ɗin a gaya miki ga level of haƙurin da za ki yi. Akwai haƙurin da in yayi yawa akwai cutarwa, akwai haƙurin da in kika yi shi a inda bai dace ba kin shiga hatsari. Haka kai ma namiji, in kai rashin dace ka auri macen da kai haƙurin da bai kamata a inda ka yi haƙurin ba, rayuwarka tana cikin hatsari. A nan ake samun depression, ake samun damuwa, ake samun wani ya kashe wani. Kuma an kai lokacin da wata macen za ki ga tana tunanin ya zan yi in dawo gida a ce min bazawara. Shi kuma mijin kai in sake ta a ce na fara auri saki. To shi wannan counseling din yana nuna miki level of haƙuri da kuma abin da ya kamata ki ɗauka A gidan aure, da kuma abin da bai kamata ki ɗauka ba, da kuma abin da idan miji ya miki kin san eh, ya dace ya miki a gidan aure, da kuma abin da daga zarar miji ya fara miki za ki ce a'a, an face mana banda kaza, banda kaza. To in my own case, wannan counseling ɗin da ban samu ba, intensive counseling kamar wanda ake yi yanzu, kawai dai sai shawarwari na yan uwa, aunties, iyaye, wane ne, da kuma ko maybe awaye da za a ce haƙuri generally. To sai na samu kaina a yanayin na yi haƙurin da bai dace in yi ba. Na yi haƙurin da abin da ma bai kamata a ce na ɗauka responsibility na ɗaura a kaina a matsayin matan aure ba, na ɗaura a kaina ignorantly. Na ta tafiya wai don kawai a kira ni matan aure, wai don a ce eh, na yi haƙuri na zauna a ɗakin mijina. Kuma na yi shiru wai don kawai dai in ci gaba da haƙuri. Wani lokaci ko na yi tunanin zan raising alarm, sai in ce fa haƙuri fa aka ce kowa yake yi, ni ma bari yi wannan haƙurin da kowa yake yi. At the end kawai sai na zo kawai maimakon mace tana gidan aure ta yi kyau, ta zama appreciated, sai kawai sai ki ga mace kawai tana lalacewa, saboda akwai burdens da yawa wanda ke kanki ma ba za ki iya faɗansu ba ma, saboda wai an ce ki yi haƙuri. Ko da misali kin je kin sami iyaye kin wani abu, za a ce kowa ma ai haƙuri ake yi. To ni ina ganin premarital counseling yana taimakawa wajen mace ko shi mijin ya san boundary ɗinsa, ke ma ki san boundary ɗinki, ki san abin da ya kamata ki ɗauka a gidan aure da kuma wanda bai kamata ki ɗauka ba.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki. Komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tattaunawa ne kan premarital counseling, wato irin nasihar da za a iya yi wa waɗanda suke da niyyar yin aure domin kaucewa samun matsaloli. To kafin mu je hutu, Malama Maryam ta yi mana bayanin kan yadda suke yin counseling in ita kuma Malama Jamila ta gaya mana irin nata experience ɗin da ta samu saboda rashin yin premarital counseling ɗin. So yanzu Maryam, ina son in ji wannan premarital counseling ɗin, wani irin abubuwa za su iya sa a kaucewa idan an yi shi?
Kin ga na farko, idan ma'aurata sun fara rayuwa, za ki ga cewa miji ne ya zo daga gidansu daban, tarbiyyar gidansu daban, al'adunsu daban, komansu daban, ita ma mata ta zo haka. To idan suka zo suka zauna, kamun su fahimci juna a farkon shekarun auren nan za su ɗan ɗau lokaci. Kuma kamun su fahimci junan sai an samu rashin jituwa, sai an samu rashin fahimta. To amma shi wannan premarital counseling ɗin yana cire wannan rashin jituwar da ake samu ta farkon rayuwar aure. Saboda a wannan lokacin kun riga kun gane menene abin da suke da mahimmanci, me nake buƙata a wurinka, me kake buƙata a wurina, idan ranmu ya ɓaci ta wasu hanyoyi za mu tattauna da junanmu, idan rai ya ɓaci ya zan jawo hankalinki ba tare da na yi miki wani ko ihu ko na yi wani hantara ko na ƙaurace miki ba. Duk mun koyi hanyoyi masu kyau da za mu iya wa juna magana, da za mu iya tattalin juna. To shi premarital counseling yana ɗauke wannan rashin jituwa. Sannan kuma premarital counseling yana kawowa ma'aurata su daɗa ɗaukan kansu da mahimmanci da daraja. Kin ga na farko, idan ma'aurata suna neman juna ana shirye-shiryen aure, za ki ga most especially a ɓangaren mu na Hausawa, za ki ga ba wani zama ake ana tattaunawa akan abubuwa da suka shafi rayuwar auren ba. Ya za a dinga biyan kuɗin kaza, ya za a duk ba wannan ba ne ba. Kawai zance ne na zo idan ya zo hira a wurin ki, ke kina jin kunya, ba ma kya so ki ɗaga magana, ki ɗaga muryar ki, kar ya ce muryar ki ba ta 'yan mata ba. Shi ma haka ba zai nuna miki wani ɓacin rai idan ki masa wani abu ba. So ba ku san ku waye ku ba. Amma idan an zo ana muku wannan premarital counseling, kuna daɗa fahimtar junanku, kuna gane akwai wannan abin da nake tunani ina ma mutumin nan.
Da yake min kara, ashe baya son abin nan. Kin ga na riga na sani, zan ɗauke shi cewa yes, ga irin wanda zan aura, kuma na ɗauke shi da mahimmanci da daraja. Ba kamar wanda baka san sa ba, kawai iya sanin da kai ne ya ɗan zo da yamman nan ya ɗan yi soyayya, ya yi wanka, ya yi kwalliya, ke ma kin wanka, kin kwalliya, kun zo kawai dai ana ta, wasu ma ba maka jin muryar su idan ana hira da an kashe murya ko. To kin ga duk wannan abubuwan zai, sannan kuma yana daɗa ƙara muku, kin san shi aure zama ne na rufin asiri, zama ne na taimakekeniya. Idan ba a yi premarital counseling ba, idan kin shiga gidan aure za ki iya tunani ai mijinki yana da kuɗi, ai komai zai iya ɗauke miki nauyin komai, saboda aiki da kika gan shi yana zuwa gida ya ce idan na aure ki aikin huta, kin yi kaza, kin yi kaza. To idan kuka yi wannan premarital counseling, za ki gane iya ƙarfinsa, za ki gane menene abin da ke kanki kin san cewa wannan abin ba zan sa mutumin nan ya yi min ba. Shi ma kuma zai gane ke ma kina mace, ba komi naki ba ne zai zame mishi 100%. Akwai wani abin da zaki kasa, akwai inda zaki gaza, ba zaki iya yi ba, amma zai miki haƙuri, zai ji. To shi premarital counseling duk yana sa ku ga junanku a yadda kuke, kuma ku mutunta junanku a yadda kuke, tunda ai ba ɓoye-ɓoye. Kin san kuma abin da ke kawo rashin jituwa dama ɓoye-ɓoye ne. In na shiga, ashe ba haka kake ba, ashe ba haka kike ba.
To Malama Jamila, bari in dawo gare ki. A lokacin da kike gidan aurenki da kika zo kika fahimci cewa kina buƙatar wannan counseling in ba, a lokacin baki nema counseling in ba ne?
Na nema, saboda kin san idan mutum ya samu kanshi a irin wannan yanayin, wani lokaci basira ɓace mai take yi, tun daga baki ɗaya zaka zama depressed ne. Wata ma za ta ga kamar ta haukace ne, saboda ko ni ma a wannan lokacin zan wuce, wasu ma ba sa gane ni, saboda kawai yanayi da ka samu kanka a ciki, kamanni ya canza, tunani. Wani lokaci za ki ga mutum zai tafi shi kawai haka. To sai kawai abin da na ɗan yi ƙoƙarin shine sauraron rediyo, ɗan karance-karance, research haka online. Amma wanda kuma a wannan lokacin ba lalle ba ne ya yi tasiri ya yi aiki, saboda a lokacin tunanin da ƙwaƙwalwar ta riga ta ɗan samu matsala. Akwai yanayin da ƙwaƙwalwa take ɗaukan abu idan mutum yana cikin sukuni da nutsuwa. Akwai kuma yanayin da idan mutum yana ciki kawai ceto yake nema, ba wai yana neman kawai a zo a fara mai abin da da ba a mai ba ne, kin gane? Akwai kuma yanayin kuma wanda shi kanshi mijin da mace take tare da shi zai ma batta ma ta ma je ta nemi wannan, saboda akwai sign da yawa wanda wasu mazan suke saka ma mace, ya tsorata ta, ya razana ta ga baki ɗaya, ya saka ta mata ji ta tsana aure. Tashin farko namiji sai ya disconnecting ɗinki da mutane.
Kamar yadda ta faɗa kuma ɗazu, yanayin communication ɗinki da mutane, wato mu'amalarki da mutane, wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, duk kamar suna kuna faɗa a wurin premarital counseling ɗin ko?
Ana faɗa, amma abin da nake nufi shine su shi yasa mahimmancin shi premarital counseling ɗin shine a je mata da miji. A wannan lokacin idan ba tun farko ba ku je ba, duk sharɗin da namiji ya gindaya miki zaki zata haka auren ashe yake. Haka kai ma namiji, duk taɓarar da mace ta zo maka cikin gida zaka zata haka auren yake, barin bita a hankali kan in wani abu a ce na takura mata. Amma idan suka passing through wannan counseling din, za su tuna ma juna, a an fa ce fa kaza, an ce kaza, ka manta kaza ne. Za su dinga yin komai on the same page with alert, za su dinga tuna abubuwa. Amma idan ba a je ba, kawai ta kai ta kai ne kawai. Duk abin da ya gindaya miki za ki ga to wataƙila haka auren fa yake, in ban yi ba kuma zai ce ban yi biyayya ba.
To Malama Maryam, bari in dawo gare ki. Kamar ta yi bayanin cewa wasu ba sa sanin cewa ma bayan auren za su iya zuwa idan maybe sun fara samun matsaloli. Kuna yi wa waɗanda ba su samu damar yi ba kafin su yi aure, bayan aure ana yi kuma abin ya tasiri?
Kinga muna da abin da muke cewa strengthening marital relationships. To wannan strengthening marital relationship din na waɗanda ba su yi premarital counseling ba ne ba, ko kuma kun yi premarital counseling din amma yanzu kun shiga rayuwar aure, rayuwa ta canza. Sabida shi kanshi rayuwar aure yana canza ka, yana sa yanzu inda ga yadda kake, yanayinka zai iya canzawa, ko ta yanayi mai kyau ko ta yanayi mara kyau. To kin ga mijin da kika aura da ba shi da matsala, ba ruwansa, yanzu kin zo kun yi aure, yanayin rayuwa ya sa yanzu ya zamanto baya iya magana, baya iya mu'amala da ke. Kin ga kina buƙatar wani taimakon da zai sa ki bullo masa ta yadda probably za ki iya samun magana da shi. To shi strengthening marital relationship ɗin abin da muke yi kenan, muna daɗa koya ma'aurata Yanda za su iya mu'amala da junansu cikin aminci, cikin girma, a kuma rayuwar aure.
To misali, sorry, a cikin ma'aurata wanda kika ce suna cikin gidan aurensu suka kuma samu buƙatar a musu wannan counseling ɗin, ba kwa samun kamar miji wanda yake turjewa ya ce shi bai yadda ba zai je ko ina ba, zai ce ma me za su koya mu, wata ma a cikin su ma bata yi aure ba, wani counseling za ta mun? Ko kuma shi yana ganin misali yana da experience, ya kai shekara 20 da yin aure, zai ga shi ba wani abin da za a gaya mishi na aure, shi kawai shi ya san komai.
Su suka fi yawa. To amma abin da muke cewa, idan kin zo kin ce gashi nan kina so ki gyara aurenki amma mijinki ba zai zo ba, muna da wannan cases ɗin da yawa dama. To za mu ce miki ke ki zo ki ɗauka ki kaɗai. Saboda ai yadda na ce zaman aure zamantakewa ne, za a yi min abu ne, yanayin yadda aka yi min shi zai sa ni ma na yi. Idan ni na koyi yadda ake mu'amala, na koyi yadda ake magana, na koyi lokacin da ake magana, na koyi yadda zan iya yaba wa mutum abin da ya min ba tare da na riƙe kunci akan abin da ya min a baya ba. Duk na koyi wannan abubuwan, zan dawo na zama daban. Idan na zo na dawo na zama daban, zan iya jawo hankalin wanda nake tare da shi. Ba a kowane lokaci ba ne yake aiki, amma wani lokacin yana aiki. Idan ka zo kana tare da mijinka, da ya ganka duk abin da ya maka kawai sai kai zuciya ka fita harkarsa, ka dan bashi dan sarari saboda baka so ko da yaushe yana ganin ka yana jin haushinka. Amma yanzu ya ga ka canza, ya je ya dawo ya bata miki rai, ya ga still abin da kike mishi a da baki daina masa ba. Kin zo kin ce za ku yi magana, ya ga lamarinki ya canza. To wani sa'in za ki ga ya zo shi ma yana biye miki har a zo a kai. Dan abu ne da muke cikin wajen wata 3 kamun a gama za dai ki samu attention ɗinsa.
To shi kanshi ma kin ce counseling ɗin idan miji bai yadda ba, mace za ta iya zuwa ta je ta yi shi ita kaɗai. In aka samu namiji wanda yake bai ma baki ma kin yi mu'amala da ta ya za a yi ki je? Ba da izinin sa za ki je ba, to ya hana ki, ya ce ba abin da za ki je ki koyo.
To Malama Maryam, kin ji abin da ta faɗa. To irin waɗannan mazan idan sun je wurin counseling, idan kin san kamar irin su ba su cika fito da halinsu a bainar jama'a ba, sai dai ke da kike cikin gidan da shi ya nuna miki haka. To ku idan kun je kukan gane, kuna da hanyoyin da za ku tattauna da shi ku gane cewa alal misali wannan miskili ne ko kuma wannan haka halin shi yake?
Kinga idan ana premarital counseling ko shi strengthening marital relationship ɗin, akwai session ɗin da ake yi da mace ita kaɗai. Akwai session ɗin da ake yi da namiji shi kaɗai idan ya yadda. To idan za a yi da shi shi kaɗai, zai faɗa miki iyaka shi ma damuwarsa. Sabida ba kowane lokaci ba ne ba mutum ɗaya ne yake da matsala. Idan ka ɓata min rai saboda ina cikin ƙunci, zan iya nima abin da zai ɓata maka rai. Which ba haka ya kamata a ce rayuwar aure ba. In ka ɓata min rai, zan nuna maka ka ɓata min rai ba tare da kai ma na ɓata maka rai ba. Kin gane? To haka idan an je ɗin, in ana magana, ita ma mata cikin maganarta da mu'amalar ta take faɗa, za ta iya faɗa miskili ne, ga yadda za a yi, ga yadda. Kuma miskilai ai su ma suna da yadda ake musu magana. Yadda na faɗa da farko ne, kowa yana da yadda ake iya mu'amala da shi, kuma kowa da halinsa za a zauna da shi, sai dai idan ya kai lokacin da ake cutar da kai. Dan a wannan lokacin sai ka ce za ka nema wa kanka mafita. Amma sai ka koyi hanyoyi hanyoyi, dabaru da za ka iya mu'amala da mutum a koya yake. Sannan kuma muna daɗa ilmantar da ma'aurata akan su ma su samu hanyoyin da za su dinga gamsar da kansu, suna samun ma kansu kwanciyar hankali. Ba zai yiwu a ce saboda kin yi aure ba ki ce kullum daga safe har dare wannan bawan Allah shi zai dinga faranta miki. Idan bai faranta miki ba, baki da sukuni. Shi ma haka ya shi ba shi da wani hanyar da zai samu jin daɗin rayuwa sai iyaki kawai. To kin ga irin waɗannan abubuwan sai suke kawo kaga duk abin da nake maka amma baka gani, ina kashe kaina. Amma ina san cewa abin da nake maka ba cutuwa nake ba, iya daidai abin da zan iya ne. Ko da an zo an samu akasi ba zai min zafi ba idan kaman duk komai na rayuwa na na ɗora.
Malama Maryam, a cikin bayanin da kika yi, kin ce ya kamata ma'aurata su dinga sama ma kansu hanyoyin nishaɗi inda zai faranta musu rai. Ba dole sai mijinki kin sa dole shine zai faranta miki, ko kuma kai kana namiji ka ce dole farin cikin ka sai turu matanka ne. Shi yasa abu kaɗan da an samu heartbreak sai kiga abin ya ɓata ma kowa rai. To kamar wani hanyoyi ne kike ganin ma'auratan da su bi wanda zai dinga faranta musu rai?
To kin ga muna da hanyoyi da dama. Na farko abinci. Cin abinci mai kyau yana kawo maka farin ciki, yana kawo maka gamsarwa. Zama da mutane wanda suke son ka, suke ƙaunarka, ƴan uwanka, waya ne zaki da ƙawarki idan kina cikin ƙunci ko da mamanki.
Za ki ji lafiyar ki lau. Shi ma haka, zama da abokansa, zama da 'ya'yansa, zama dole kowa sai ya nemi hanyoyin da zai kyautata wa kansa. Idan ranka kana jin daɗin ranka, za ka iya mu'amala da mutane ba tare da ka nuna kunci da yawa ba. Amma idan babu inda kake samu sai iya gurin matarka, to ran da ba ta iya baka wannan kwanciyar hankalin ba fa.
Sai ka zama depressed.
To a gurguje dai kafin mu je ga mafita, wato lokaci ya ja, ina son yi magana ne akan love language, wato yaren soyayya. Na san lokuta da dama nakan ga kina yawan magana abin akan Instagram ɗinki, kuma kina faɗan muhimmancin shi. Menene love language, kuma ta ya kike ma mutane bayanin shi idan kun zo counseling?
Kin ga love language shi yana saita ma'aurata ne su san junansu ba tare da sai sun ɓata lokaci ba. Yadda kika ce yaren soyayya ne. Yawanci kuma abin da ke kawo rashin jituwa, ni ina da nawa yaren soyayya, maybe ina son a dinga zama tare da ni ko da yaushe. Kai kuma kana da naka, maybe so kake a dinga yaba maka. To ni nawan sai in ta yi maka. In ga ina iya ƙoƙari na, amma ba kai baka gani. Saboda ni yare na sai ina maka, kai kuma ba yaren ka ba ne ba.
Kamar mai fulatanci ne yarbanci magana, za su fahimci juna ba.
Ya zo yana yarbanci magana, to ba za su fahimci junan ba. To ko da ka san yaren ka fulatanci ne, sai kuma ka nemi menene yaren wanda kake tare da shi. Idan nashi yarbanci ne, sai ka dinga masa yarbanci. Shi kuma sai ka nuna masa duk sanda zai maka fulatanci, sai ka ce mashi ba haka ba ne ba, ni nawa gashi nan. To kin ga an samu fahimtar juna.
To love language guda nawa muke da su?
Muna da guda biyar. Akwai quality time, spending ɗin lokaci da akwai gifting, akwai kyauta, akwai words of affirmation, wani yana son a dinga yaba masa.
Wato zama tare da juna. Kyauta. A ce kai kin yi kyau, ko kuma a'a ai ka yi ƙoƙari.
Yau sosai. Akwai physical touch, wani yana so ya ga ko da yaushe an ɗan rungume shi, tana an ɗan riƙe masa hannu.
A dinga taɓa shi.
Akwai kuma act of service, wani yana so ba tare da ya ce ɗan haɗa min tea ɗin nan ba, ka ɗan haɗa masa.
Sanin ya kamata.
Sanin ya kamata, yauwa, kyautatawa.
Kyautatawa.
To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da zan shigo muku da fitaccen malamin addinin musulunci Sheikh Aminu Daurawa, wanda shi ma yakan yi wa mutane premarital counseling, kuma ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan zancen.
Babban dalilin da ya sa muka fito da wannan shiri na ilmantar da kuma horas da ma'aurata shine domin a samu aure ya ginu akan abubuwa guda biyu. Na farko, a samu ilimin da ya sa za a yi auren da kuma yadda za a zauna wa auren. Abin da muke so, a samu aure mai inganci a addinance, sannan kuma wanda aka fahimci juna a lafiyance, sannan kuma ya zama akwai tsananin soyayya da ƙauna wanda zai a yi dogon zango, a haifi 'ya'ya, a yi musu tarbiyya ba tare da ana ganin aure yana saurin mutuwa ko yana saurin lalacewa ba.
To a ƙarshe zan rufe shirin da ke, wace shawara zaki ba wa waɗanda za su yi aure a matsayinki na mai pre-marriage counseling?
Shawarar da zan ba wa waɗanda za su yi aure shine su tuna cewa shi biki abu ne na kwana ɗaya, abu ne na kwana biyu, wanda kuma za su amfana da biki 'yan uwa ne da abokan arziki. Abin da zai amfane ku shine tanadin da za ku yi wa junanku a rayuwar auren nan. Ko da iyaye sun manta, kullum kuna social media, kullum kuna tare da ƙawaye, kullum kuna tare da 'yan uwa, ku je ku nemi hanyoyin da za ku yi wa kanku wannan premarital counseling ɗin. Shine jagorar da zai raka ku a cikin rayuwar aurenku.
To duka duka dai da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma ina son in yi muku ku baƙinmu na yau godiya da kuka ba mu lokacin ku kuka zo kuka ƙara wayar mana da kai da masu kallon mu kan wannan zancen. Mun gode sosai Malama Maryam da Malama Jamila.
Mun gode.
Masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Ko da yaushe ni ce taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.